Husaini, har lokacin da aka fito aka ce wai ya fahimci sunna, ni tun daga lokacin daman ni ban ma yadda ba, kuma har yanzu ina kan gaɓata, ni ban yadda ba.
Saurara sa, babu wata natija da kuke cikin raddin da kuke wasu shiga fa, babu wata natija. Bal ma yana muku rijiya, yana sa ku kuna tuhumar Alƙur'ani.
Ka ji tuhumar da yake wa ahli sunna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Game da tuhumar da matashi Dr. Hussaini Kano yake wa malaman sunna da suke yi wa Yahaya Masussuka raddi game da aƙidarsa ta Ƙur'ani zalla da yake ƙaryata hadisan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ma kore cewa wasu ibadu da al'ummar musulmi suke yi babu su a cikin Alƙur'ani mai girma. Wanda aka ji daga bakin Dr. Hussaini Kanan yana ƙara bayyana cewa a raddin da malaman sunna suke yi wa Yahaya Masussukan kamar ma suna tuhuma Alƙur'ani mai girma ne. Sheikh Sani Alkanawi ya yi tsokaci game da wannan ikirari na Dr. Hussaini Kanan.
Wani yaro da ke Libya wanda ake ce masa Dr. Hussaini, wanda kwanaki ya fito ya ce ya fahimci sunna ko ya zamanto ahli sunna. Na ɗan yi tsokaci a kansa har lokacin da aka fito aka ce wai ya fahimci sunna. Ni tun daga lokacin daman ni ban ma yadda ba, kuma har yanzu ina kan gaɓata, ni ban yadda ba. Ni ban yadda ba a can kuma. Kuma yanzu wani abu wanda yake na takaici, duk ɓarnar da zai akan aƙidar sunna da wuya kaga an yi magana a kansa, saboda gani za a yi ai in aka yi magana a kansa an saɓa wa malam wane, an saɓa malam wane, duk ɓarnar da zai cikin sunna. Mu dai da muka yi magana a farko ɗin, mu ne za mu ƙara yin magana a kai.
Da wani ka ce mishi kafiri ne, ba fa ya canza wa ciwo suna da cewa ko ya rasa mabiya ko a daina sauraron sa. Babu wata natija da kuke cikin raddin da kuke wasu shiga fa, babu wata natija. Bal ma yana muku rijiya, yana sa ku kuna tuhumar Alƙur'ani. Za ku ya ce hadisi kaza kaza ya kare hadisi ko yana abu, sai ku kuma ku zo ku kalubalanci Qur'ani, ku ce ai Qur'ani ba bai zo da kaza ba, ko kuma in ka isa Alƙur'ani ka kawo kaza, kuna buɗa wa kafirai ko ba da in ba ku sani. To ashe in kun kalli maslahan da kuke ganin wajen masa raddi ko nuna cewa Qur'ani ma ya gaza, akwai abin da babu a ciki an kowa hadisi, to kun ga kenan za ku ba wa arna ƙofa kenan. Shi yasa muka ce muku ba dole sai mutum ya karanci usulul da'awa. Kawai in ka biyo mabiya ko abin da ya kasance wani ba kwa da fahimta ɗaya, ko wani wanda ya wani laifi da ya babban laifi, in ka biyo zuciyarka za ka je ka faɗa cikin kuskure kuma ka sauka da kan manhajin Ahlus sunna. Yau da yawa daga cikin malaman Ahlus sunna kullum tunanin ya za a ci kalubalanci suna ba cikin Alƙur'ani. Yanzu kuna zaune lafiya musulmi, da shi ya haya wasu suka ya sa muku wannan tuhuma da kuke wa Alƙur'ani. Da gaskiya ku ba hankali, wallahi in kuka kalli al-masalih wal mafasid, za ku ga mafsadin da ke ƙarƙashin kalubalantar Qur'ani. In ka isa Alƙur'ani ka kawo mana kaza, kuna nufin Alƙur'ani bai zo da kaza, ko kuma bai cika ba, ko kuma kuna kalubalanta akwai wani gibi ko akwai wani abu da ba isa a same shi Alƙur'ani ba. Wato irin waɗannan ababen matsalolin ba zurfin karatu ko suke buƙata ba, suna da buƙatar gogewa da kyakkyawar fahimta wa addini. Matsala ce da in an bi ta yadda ya dace za a kawo bakin ta. Da haka mu ba ma goyon bayan dukkanin wani fasiki ko mai aƙidar kafirci, tare da cewa in sharaɗai sun cika a kansa ba ma tsoron mu ce mutum kafiri. To amma ba tsayo da mutum hujja ba, ba abu jawabi ba, kawai da son zuciya ka ce mutum kafiri, kuma kawai kai ma so kake yaron ka in ce mishi shi ma kafiri. Aba na ko rana 30 ka gani ka da a wannan ba kai ka koya min karatun nan ba, da karatu na ka gani. Haka abin da na ga dace zan faɗa, ba abin da kake so ba. Ku ji tsoron Allah, ku daina ƙalubalantar Alƙur'ani kamar yadda yake ƙalubalantar hadisi. Wannan rashin wayewa ce da rashin fahimta addini. Allah ya kiyaye mana imanin mu. Ba kai ayyana wani ka ce mishi kafiri ne, ba fa ya canza wa ciwo suna da cewa ko ya rasa mabiya ko a daina sauraron sa. Babu wata natija da kuke cikin rashin da kuke wasu shiga fa, babu wata natija. Bal ma yana muku Rijiya, yana sa ku
Allah kyauta. Allah ya samu dace. Allah ya kyauta, Allah ka tsare mana imanin mu, Allah ka kiyaye. To wannan yaron wanda aka ce ya fahimci sunna, ka ji tuhumar da yake wa ahli sunna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ahli sunna ne suke tuhumar Qur'ani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Shi yasa nace ahli sunna mun bakka da Allah, mun bakka da Allah. Kawai abin da zan ce kenan, mun bakka da Allah wallahi. Wato in dai fa ba son zuciya ba, tajriba da hankali da karatu, tun farko sa nuna ma wannan yaron ƙarya yake dama, fahimtar sunna ƙarya yayi. In dai ba son zuciyarka zaka bi ba tun farko, sai dai in wani abu zaka fifita na son zuciyarka. Amma tun farko in kana da hankali, kana da karatu, ka san tajriba ta rayuwa, sannan kuma daɗin daɗawa ka ji an ƙara fitowa an yi bayani, ana cewa ya fahimci sunna, ai na zo na yi bayani, na ce to ai hattara da shi. Na san ba a rasa masu zagi na ba a lokacin, ba a rasa masu cin mutunci na ba a lokacin, za a iya a samu. Ba za a rasa waɗanda ba sa tare da ni ba a wannan lokacin, za a iya a samu, saboda malam wane yana tare da shi. Saboda haka ƙungiyanci da ta'assubanci, ko da ka gane, zai sa ka zamanto dolo, ka toshe ƙwaƙwalwarka, saboda a'a kawai ai Alkanawi ne ya faɗi. Wanda in dai ko kana da hankali da basira da karatu, zaka san wannan yaron ƙarya yake tun tun farko. Sannan tun da ya fahimci sunna, ina ya je yayi karatu? Waye malamin sa? Allah ya ji kan malam Albani. In mun kaddara cewa daman dan bid'a ne, in mun kaddara tasliman jadaliyan da dan bid'a ne sai ya fahimci sunna, mu kaddara ya fahimci sunna, da yayi ɗariƙar, daga zama ahli sunna sai ya zama malami, sai ya zauna yana ba da fatawa, sai ya zauna yana tattauna masail na aƙida daga zama ahli sunna. Allah ya ji kan malam Albani, Allah ya masa rahama, ya ce ba wai daga ka zama ahli sunna ba ne, da ka yi ɗariƙa kai malami ne a can, nan ma wai ka zamanto malami. Yace gangancin da ahli sunna kenan suke yi. Yace shi yasa Boko Haramun ta yi ƙarfi cikin dukkanin ɗalibai na ahli sunna. Yace ba daga ka ce kai ka da sunna ba ne wai kai ma ka zamanto malami. Da can a jahili kake, da can sanda kake bid'a a jahili kake, ko da malami ne kai a cikin bid'ar sai an ma wanka. Yanzu karatu za a koya ma tatacce, amma ba daga ka fahimci sunna wai kake zama malami ba. Amma sanda ya fahimci sunna ba shi da malami, waye malamin sa? Ina ya je karatun? A social media ne fa. Kuma na san irin wannan barnar ya jima yana yin ta. Wannan ne kawai da malamin ya turo mun, dan ba bibiyar sa nake ba, na tabbata. Kuma yanzu abin takaici, akwai waɗanda suke ɗaliban ahli sunna ne, kila suna tare da shi, suna ganin ai shi ma ahli sunna ne, malamin sunna ne shi ba, kila suna yadda da abin da yake faffaɗi. Akwai masail waɗanda manya-manyan malama ma wallahi shayin tattaunawa suke wallahi, amma wannan yaron zai iya ɗauko su, shi ya zo ya zauna, shi ya zo gaba gaɗi ya zo ya faɗe su, wai saboda shi ɗin malamin sunna ne. Shi yasa na ce mu ahli sunna mun bakka da Allah wallahi. Yanzu dai kun ji ya ce ahli sunna suna tuma alqur'ani, kullum abin da suke kenan shine tuma alqur'ani, saboda su ne wa masussuka raddi. Har yana magana akan manhajin ahli sunna, yanzu akan manhajin ahli sunna yake magana. Ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsana ƙara sa muku shi ku ji, kila akwai masu tsokaci. Allah ya kyauta, Allah ya tsare, ya tsare mana imaninmu. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace.
Abin akwai ban takaici, kamar kai kuka wallahi. Kamar kai kuka wallahi. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace, Allah ya tsare.
Za ku ya ce hadisi kaza kaza ya kare hadisi ko wani abu, sai ku kuma ku zo ku kalubalanci Qur'ani, ku ce ai Qur'ani ba bai zo da kaza ba, ko kuma in ka isa Alqur'ani ka kawo kaza, kuna buɗe wa kafirai ko ba ne ba ku sani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai ayyana wani ka ce mishi kafiri ne ba fa ya canza wa ciwo suna da cewa ko ya rasa mabiya ko a daina sauraron sa. Babu wata natija da kuke cikin radin da kuke wa wasu suna ba, babu wata natija, bal ma yana muku rijiya, yana sa ku kuna tuhumar Alqur'ani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Za ku iya ce hadisi kaza kaza ya kare hadisi ko wani abu, sai ku kuma ku zo ku kalubalanci Qur'ani, ku ce ai Qur'ani ba bai zo da kaza ba, ko kuma in ka isa Alqur'ani ka kawo kaza, kuna buɗe wa kafirai ko ba ne ba ku sani. To ashe in kun kalli maslahan da kuke ganin wajen masa raddi ko nuna cewa Qur'ani ma ya gaza, akwai abin da babu a ciki an koma hadisi, to kun ga kenan za ku ba wa arna ƙofa kenan. Shi sa muka ce muku dole sai mutum ya karanci usulul da'awa.
Usulul da'awa.
Kawai in ka je wa mabiya ko abin da ya kasance wani ba da fahimta ɗaya ko wani wanda ya wani laifi.
Wai ka ji dole sai ka karanci usulul da'awa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Babban laifi, in ka biyo zuciyarka za ka je ka fada cikin kuskure kuma ka sauka da kan manhajin hadisi. Yau yawa daga cikin
Har magana yake akan manhajin Ahlus sunna ma. Zaka sauka daga kan manhajin Ahlus sunna. Inna lillahi wa inna ilaihi
malaman Ahlus sunna kullum tunanin ya za su kalubalanci suna ba a cikin Alqur'ani. Yau da yawa daga cikin malaman Ahlus sunna kullum tunanin ya za su kalubalanci suna ba a cikin Alqur'ani.
Kaji malaman Ahlus sunna da yawa kullum tunaninsu su kalubalanci wani abu cikin Alƙur'ani. Kullum tunaninsu kenan da yawa daga cikin malaman Ahlus sunna.
Mabiya ko abin da ya kasance wani ba da fahimta ɗaya ko wani wanda ya wani laifi da ya babban laifi, in ka biyo zuciyarka za ka je ka fada cikin kuskure kuma ka sauka da kan manhajin Ahlus sunna. Yau da yawa daga cikin malaman Ahlus sunna kullum tunanin ya za su kalubalanci suna ba a cikin Alqur'ani. Yanzu kuna zaune lafiya musulmi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya sa muku wannan tuhuma da kuke wa Alqur'ani. Da haka gaskiya ku ba hankali. Wallahi ku kalli al-masalih wal mafasid, za ku ga mafsadin da ke
Haji jahilin yaro har ya san wani almasalih da almafasid. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To za mu ji.
Ƙarƙashin ƙalubale ta Qur'ani, in ka isa Alqur'ani ka kawo mana kaza, kuna nufin Alqur'ani bai zo da kaza ko kuma bai cika ba, ko kuma kuna kalubalanta akwai wani gibi ko akwai wani abu da ba a isa a same shi Alqur'ani ba. Wato irin waɗannan ababen matsalolin ba zurfin karatu kawai suke buƙata ba, suna da buƙatar gogewa da kyakkyawar fahimta wa addini.
Kun ji kyakkyawan fahimta wa addini. Shi yanzu yana da kyakkyawar fahimta da addini shi. Amma malaman da yake cewa da yawa daga cikin malaman Ahlus sunna ya yadda suna da karatun kenan, amma ba su da kyakkyawar fahimta ga addini. Shi yasa ba yawan karatun ake wannan ba, kyakkyawar fahimta ake so wa addini.
Matsala ce da in an bi ta yadda ya dace za a kawo bakin ta. Da haka mu ba ma goyon bayan dukkanin wani fasiki ko mai aƙidar kafirci.
Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Ban yi sani ba akwai waɗanda za su ɗan iya yin ta'aliki a kai. Allah ya tsare. Allah ya gani mun sauke nauyin mu tuntuni. Tuntuni Allah ya gani mun sauke nauyin mu, mun gama. Eh, wannan ma kawai haskawa ne. Allah ya gani tuntuni muka sauke nauyin mu. Allah kai mana shaida. Eh, Allah kai mana shaida. Eh, tuntuni. Eh, tuntuni, tuntuni, eh, tuntuni. Eh, tuntuni muka sauke nauyin mu ai tuntuni muka gama. Eh, abin da muke ta faɗi. Eh, kuma yanzu duk barnar da zai yi, duk illar da zai wa sunna yanzu, eh, ba lallai ka gani waɗanda suka zazzage ni a baya sun yi ai magana akai ba. Duk illar da zai wa sunna, duk barnar da zai yi, ba za su yi magana ba. Da wuya ka ga sun yi magana ai. Allah ya kyauta. Mu dai muna nan a inda muke tun farko, har yanzu muna kan wannan abu. Yasa ƙarya yake, ba wata fahimtar sunna da ya ƙarya yake yi, ƙarya yake yi. In kuma kana da hankali ka gane, sai dai in baka da hankali to har yanzu kana kan nan. Allah ya kyauta.
Allah ya tsare, Allah ya sa mu dace. Ga.